بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah mahalicci mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da kaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Asabar, wadda ta yi daidai da 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma shi ya daidai da 15 ga watan uku, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2025. Mun sake haɗuwa da ‘yan uwa saboda ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a na Ahli Sunna na biyu da ke garin Illela, kuma a wannan unguwa tamu ta bakin kasuwa, ko in ce Kanikawa.
Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatun namu. Har ila yanzu dai muna cikin sura ta biyu, ita ce Suratul Baqara. Kuma akan wannan sura muna aya ta 257 da shidda muka tsaya, za mu tashi 257. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikin wannan karatun. Faɗin Allah ta'ala da ke cewa Allahu waliyyul ladina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Na'am.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Na'am.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce Allahu waliyyul ladina amanu. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake waliyyul ladina amanu, shine majibincin masu imani, shine masoyin masu imani. Wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine wali, shine majibinci, shine masoyi gawa alladhina amanu, ga waɗanda suka yi imani da Allah. Kuma babban aikin da yake musu, wanda yake nuna soyayyarsa zuwa gare su da ƙaunarsa zuwa gare su, yukhrijuhum, yana fitar da su, min adh-dhulumati, daga duhai na kafirci da shirka da shakku da kwankwanto a cikin addini. Wannan shine gagarumin aikin da yake musu. Kun ga a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana shine waliyin masu imani. To su ma masu imanin, Allah shine waliyinsu. Shi Allah shine waliyin masu imani, yana son masu imani, yana ƙaunar masu imani. Haka su ma masu imani ba su da waliyi, ba su da masoyi da ya kai ga Allah. Su ma waliyan Allah ne, masoya ne ga Allah, suna son Allah, suna ƙaunar Allah, suna biyayya ga Allah. Saboda mi? Saboda so zuwa da suka yi zuwa gare shi. Da haka shi waliyin su ne, su kuma waliyai ne ga Allah. Ashe kenan wanda da ya yi imani da Allah, to babu shakka ya zama waliyi ga Allah, shi ma Allah ya zama waliyi a gare shi. Don haka Allah yake gaya mana ita ƙa'ida ta waliyantaka, ka zama waliyi, shine imani da Allah da yin taƙawa. Allah ya ce ala inna awliya Allah.
إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Me suka yi?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Zama wa kawali a wurin Allah, Allah ya ba mu ƙa'ida da sharaɗi da ake zamowa wali, kuma kowa bi wannan ƙa'idar ya aikata wannan aiki da Allah ke buƙata, sai ya zama waliyin Allah, ko ɗan gidan wane, ko da ko gidansu ne aka fara kafirci, inda shi ya yi imani ya kiyaye wa'annan dokokin, to sai ya zama waliyin Allah. Ko da a gidansu ne ko aka fara ƙiyayya da Allah, in shi ya bi wannan ƙa'ida, to Allah zai karɓe shi kuma zai zama waliyin Allah, zai zama masoyin Allah. Allah ya ce ala inna awliya Allah, ku saurara, lalle waliyan Allah, masoya Allah, waɗanda ake kira waliyai na gaskiya, na ƙwarai, waɗanda Allah ke so, suna son Allah. Sai Allah ya ce alladhina amanu, su ne waɗanda suka yi imani da Allah. Sharaɗin zamo wa kawali, ka zamo ka yi imani da Allah. Dukkanin rukunai na imani ka tabbatar da su, kuma ka yi imani, kuma kana ɗabbaka ayyuka da suke gwada cewa kai mumini kake, kai ka yi imani da Allah. Kana ƙoƙarin sanar da umarnin Allah, kana ƙoƙarin bije ma dukkanin abin da Allah ba su. Shine ma'anar imani da Allah. In ka yi wannan, to ka cika sharaɗi na farko. Ala inna awliya Allahi la ala inna awliya Allahi La khawfun alaihim, Allah ya ce babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, ba sa bakin ciki. Sai Allah ya ce allazina amanu, su ne suka yi imani da Allah, wa kanu yattaqun, suka kasance kuma suna da taqwa, suna jin tsoron Allah, suna kiyaye dokokin Allah, suna kauce ma dukkan abin da Allah bai so. Duk wanda ya wannan ya zama waliyi, kuma waliyi na gaskiya, don waliyi kala biyu ne: akwai auliya'ur Rahman, akwai auliya'ur shaitan. Shi yasa Ibnu Taymiyya yayi tahi al-farqu baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan. Yace bambanci tsakanin waliyai na Allah na gaskiya da kuma waliyai na ƙarya na shaitan. Akwai wanda za a jingina ma wasu abubuwa wanda hasili ma tsahi ne, sihiri ne, sai a ce wani wali ne. Wannan su ne mala ya ce su ne auliya'u shaitan, waliyan ƙarya, waliyan shaitan. Amma shi waliyi na Allah na gaskiya, sharaɗi biyu ne ake son ya cika. Na farko, kai imani da Allah. Na biyu kuma, ka kasance kana da takawa, kana aikata ayyuka na jin tsoron Allah. To da kai wannan, ka zama waliyin Allah. To kana cikin kuma waliyin nan da Allah ya yi alƙawarin cewa yukhrijuhum, yana fitar da su wayannan waliyan nashi, masoyan nashi, min adh-dhulumati, daga duhai na kafirci da shirka da kwankwanto a cikin addini, arrai. An gane ko? Yana kai su zuwa ga hasken imani da jin tsoron Allah. Don haka za a samu dukkan wanda awwali, to lalle babu shakka za ka samu sai yana shirka da Allah, za ka na samun sa yana aikata ayyuka na sabon Allah manya manya, kaba'ir zunubi, manya manyan zunubai. Don shi da ma ma'anar mumini wanda ya nisanci kaba'iral ithmi, wanda ya nisanci manya manyan zunubai. Allah ya ce illal lamama, sai ‘yan ƙananan zunubai. To su kuma fa in Allah ya ce fa inna rabbaka wasi'ul maghfira, Ubangijinka mai yalwantattar gafara ne, Allah zai gafarta maka. Don haka malamai suka ce mumini yana nisanta manyan manyan zunubai, ‘yan ƙananan zunubai kuma ba maki a same shi cikin waɗannan ƙananan zunubai. Allah ya gafarta mana, Allah sanya mu cikin waliyansa. Allah yana ba da labari a cikin wannan aya cewa shi Allah tabaraka ta'ala annahu yahdi man ittaba'a ridwanahu, Allah yana shiryar da wanda ya bi yardarsa, ya bi yarda Allah, Allah yana shiryar da shi subulas salam, hanyoyi na tsira, hanyoyi na aminci. Domin duk lokacin da Allah ya fitar da kai daga duhu ya kai ka zuwa ga hasken imani, to Allah ya ɗora ka akan hanyoyin shiriya kuma hanyoyin tsira. Fa yukhriju ibadahu almu'minin, yana fitar da bayinsa mu'minai, min zulumatil kufri wash shirk, daga ainihin watan duhwai na kafirci, wa shakki war rai, da kuma duhu na shakku da kwankwanto, ila nuril haqqi, yana kai su zuwa ga hasken gaskiya. Kullum mumini Allah yana haska mai hanya ta gaskiya, kuma yana ba shi ikon bin wannan hanyar, kuma yana gwada mai hanyar ƙarya, kuma yana ba shi ikon guje ma wannan ƙaryar. Don haka suna cikin addu'o'in da mutanen kirki suke yi, suna cewa Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu. Ko Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, kuma ka azurta mu da bin gaskiyar, ko muna so ko ba masu. Wa arina al-batila batilan, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce a cikin kowane irin al'amari, ka nuna mana ƙarya kuma ka ba mu ikon guje ma ƙaryar. Wannan shine addu'ar mu'minai. Don haka shine Allah tabaraka ta'ala yana kai zuwa ga hasken gaskiya, shine ina rulul haqqi, zuwa ga hasken gaskiya, alwadih, wadda aga hili, aljali almubin, as-sahl almunir, hanya mai sauƙi kuma mai haske ta imani. Wa annal kafirina, sai Allah ya ce amma kafirai, falladina kafaru kenan ko, amma wayan suke kafirai, wayan sa kafirce ma Allah, awliya'uhum taghut, masoyansu, waliyansu, ba Allah ne waliyai ba, shi Allah shine waliyan masu imani, amma su kafirai waliyansu, masoyansu at-taghut, abin da ake kira taghut, ma'ana abin da ake tsallake ko ake ƙetare Iyakar Ubangiji da shi, wanda ake riƙo a bar Allah, wanda ake biye umarninsa a bar biye umarnin Allah, wanda ake biye dokarsa a bar ta Allah. Ire-iren waɗannan ababe su ne masoya ga ainihin kafirai. A wani ma Allah cewa yi wa annal kafirina la maula lahum.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu. Allah ce saboda haka lalle Allah tabaraka wa ta'ala maula alladhina amanu, shine majibinci, shine masoyi ga mu'minai. Wa annal kafirina la maula lahum. Amma su kafirai ba su da majibinci. Ya kore majibinta, ba su da kowa. Don mi? Saboda abin da sun ka riƙe wanda ba Allah ba, ba komai ne ba. Nan kuma sai an ka ce wallazina kafaru awliya'uhum taghut. Kafirai waliyansu su ne taghut, wasu ababen da ke ba su doka wanda ba na Allah ba, su ne suke so. Idan suna son su ji umarni, suna son su ji umarni ne ba daga Allah ba, daga wa'annan da suka riƙe a matsayin alloli gare su. Idan suna son su ji an hana su wani abu, suna sauraron wannan hani ne daga wa'annan waliyan nasu. An gane ko? Sun riƙe wa'annan ainihin ɗagutu ɗin. Kamar yadda muka ce, dukkan abin da mutum ya riƙe wanda ba Allah ba, kuma ya zamanto da wannan abin yake tsallake dokar Ubangiji, ya zama ɗagutu. Sawa'un mutum ne, ko aljani ne, ko duci ne, ko icce ne, ko tsuntsu ne, ko abin nan wani halitta ce daga cikin halittun Allah, ko mene ne kan riƙe yana baka dokar da ba ta Allah ba, to wannan ya zamo ɗagutu gare ka. Duk abin da zai baka umarni saɓanin na Allah, ko Allah ya baka umarni ka bar umarnin Allah ka bi shi, to wannan ya zamo ɗagutu gare ka. Hatta da son ranka yana iya zamo wa ɗagutu, ya zamo Allah a wurinka. Don haka Allah ya ce afara aita man ittakhadha.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه فأضله أفرأيت من اتخذ إلهه هواه فأضله الله على علم وختم على سمعه وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه
Wa adallahu Allah. Na'am. Na'am.
فمن يهديه من بعد الله.
Allah ya ce afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin ka ga wannan da ya riƙi son rayuwarsa a matsayin abin bauta? Abin da ake nufi nan ga idan zai bi umarni, umarnin rayuwarsa kawai yake bi. Da za a ce ga abin da Allah ya ce cikin abin da yake so, to zai bar abin da Allah ya ce ya kama abin da rayuwarsa take so. Ya zamo Allah, wannan son ransa ya zamo abin bauta gare shi, shi ma ya zama mai ɗagutu. Allah ya ce a ba da zakka a cikin dukiyoyi, ya mallaki dukiya, nisabi ya kai a yi san mai a ainihin haƙƙin Allah a ciki, kuma ya kammala shekara, sai son ran sai ya ce ina ya zan ida irin dukiyar da a gare ni a ce in hidda kashi 1 cikin 40 in baya sadaka, ba zan iya wannan ba. Kuma sai ka bi wannan son ran ka bar umarnin Allah, to wannan son ran naka ya zamo Allah gare ka. An gane ko? Manzon Allah ya ce ga doka daga wurinsa cewa ka bar gemu, sai son ranka ya ce ina, ni ba na buƙatar gemu, na yaso in kwalkwabo an aske gaba ɗaya. Manzon Allah ya ce wandan mumini rabin ƙwauro ne, babu laifi ya kai daidai abin nan irin sau daga ce kai ni kan wallahi suna taka shi. Ya an kai ani haka nake so jami'a biya kawai sai ya shigo cikin sai ya shigo kasan diddigi. Tela yana a'a ga abin da an ga ce a kai ina abin ya kawai nake so. Abin da ransa yake so shi yake so, ba abin da annabi ya zo da shi ba. Shi ne sa annabi ya ce imanin ɗayan ku baya kambala Ka zamo mumini na ƙwarai, sai son ranka ya zamo daidai, yana biya ga abin da na zo da shi, inji manzo Allah. Hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bi, har sai son rayuwanka ya kasance yana biya ne bisa ga abin da manzon Allah ya shi. Kenan ko da ranka na son abu, manzon Allah ya ce ga za a yi, to za ka yi son ranka ka koma ka bi abin da manzon Allah ya ce. Allah ya gafarta mana. To Allah ya ce su kafirai awliya'uhum taghut. To su kuma ɗagutun mi suke wa waliyan nasu wanda suke nuna suna ƙaunar su? Sai Allah ya ce yukhrijuhum minan nuri. Su wayannan ɗagutocin da kuka riƙe wanda ba Allah ba, suna fitar da su ne minan nuri, daga hasken imani. Kun ga soyayyar da Allah yake nunawa ga bayunsa tafi, saboda shi in ya nuna soyayya zuwa ga bayunsa, yakan fitar da su ne daga duhu. Kowa baya san duhu ko? Akwai wanda aka ce ma duhu kai ma ko? To kun ga ba harka ta ba. Wannan duk kaga yana son duhu, to Allah ya kare shi ko daga shiga duhu, Allah ya ra. Amma shi dai haske ake buƙata, haske ake buƙata. Saboda haka Allah yake hirkar da muminai daga cikin duhu ya kai su zuwa ga hasken imani. Su ko ɗagutoci suna fitar da masoyansu daga haske ne, suna kai su zuwa ga duhu, don inda haka duhu halaka ce. To Allah yana hirkar da bayansa daga halaka zuwa ga ainihin shari'a. Su kuma ɗagutoci suna firkar da masoyansu daga cikin ainihin watan shari'a, suna kai su zuwa ga halaka, ita ce duhun. Allah ya kare mu. Allah ya ce ula'ika ashabun nar. Su wayannan ɗagutocin da waliyansu, Allah ya ce ashabun nar, su ne ‘yan wuta. Allah ya kare mu. Rayuwa ta yi muni, a rayuwa nan duniya, a koma wurin Allah a shiga wuta. Duk daɗin da aka ji, rayuwa ta riga ta yi muni. Gara a ji wahala a nan duniya, a koma wurin Allah a shiga aljanna. Amma rayuwa ta yi muni, a rayu a duniya, a koma wurin Allah a shiga wuta. Allah ya kare mu. Don haka Allah yake cewa wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza.
عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Na'am. Allah ya ce wa man zuhziha anin nari, duk wanda aka nisantar da shi daga wuta, ya rayu wannan duniya, ya je wurin Allah aka nisantar da shi daga wuta, bai samu shiga wuta ba, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faza. Allah ya ce haƙiƙa wannan ya samu rabo. Ƙarshe kenan. Allah ya sanya mu cikin wanda za su rabauta da shiga aljanna. Sai Allah ya ce hum fiha khalidun. Allah ya ce kuma in sun shiga wannan wutar, Allah ya ce suna masu abin tabbata forever, suna tabbace a cikin jahannamar ba hitowa. Saboda duk wanda ya mutu ba akan imani ba, duk wanda ya mutu akan kafirci da shirka, to shi in ya shiga wuta, shiga ce ta har abada, ba a fitowa. Wa'inda za su shiga wuta su fito su ne musulman da adda imani ko da misƙala zarra ne a cikin zuciyarsu. Su kan ba su tabbata cikin wuta a ƙa'ida ta Ahlus sunna wal jama'a. An gane ko? Amma wanda ke tabbata cikin wutar jahannama shine wanda mutu akan kafirci ko shirka ko abin da ya kama da wa'annan ababe manya manyan hatta al'abada, Allah ya kare. Amma zunubai da suka kai mutum wuta, amma tare da imani kuma tare da musuluncinsa, amma kuma bai ci karo da samun rahamar Allah ba da gafararsa, sai da ya je wuta remain, Allah ya kare mu, to yakan iya hitowa daga wuta ya shiga aljanna. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana.
إن الله يأتي فأت بها.
Na'am.
فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alam tara, ba ha gani ba, nan kallo na zuciya, ka sa zuciyarka ka yi kallo, ka saurari wannan kissa, ka ji abin da take ɗauke da shi wanda zai ƙara maka imani, ya ƙara maka taƙawa da jin tsoron Allah, ya sa ka guje ma abin da ba a so wanda Allah ba ya so. Allah ce alam tara, ba gani ba, ba ka yi kallo ba, ko kuma ba za ka yi kallo ba, ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih, zuwa ga wannan da yayi jayayya da Annabi Ibrahim, fi rabbihi, game da samuwar Ubangiji. Wannan wani sarki ne ana kiran shi Malaku Babil, sarkin ƙasar Babila. Sunansa Namrudu, ba Lamarudu ba, Namrudu. An gane ko? Bin Kan'ana bin Kaushin bin Samin bin Nuhin, wa yuqalu Namruzu, ana kiran shi Namruzu ko Namrudu. Sarkin Babila ne, wani sarki ne da yake ji da ƙasurta da matsayi da girma, har ya ba kansa allantaka, shi Allah ne. Yanda Fir'auna ya yi iddi'a'in cewa shi Allah ne, to shi ma ya irin wannan iddi'ai. Don haka har yana jayayya da Annabi Ibrahim dangane da kaɗaituwar Ubangiji, yana ganin ba wani Allah ba. Kai kana kira zuwa ga akwai Allah, a bauta ma Allah, ayi kaza, ayi kaza, shi yana ganin babu wani Allah wanda ba shi ba. Don haka yana kore kowane irin Allah, shine Allah karan kansa. Irin katobarar da Fir'auna ya ko ya ce, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni ban san kuna da wani ubangiji wanda ba ni ba. Da giyan mulki ta totsa ainihin Fir'auna, ya ga ya juya ko ina, shine ake biyayya gare shi, ana da'a gare shi, shi ke faɗa a ji, ya ga kowa ƙasansa yake, sai ce kai, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni ban taɓa sanin ma kuna da wani abin bauta ba wanda ba ni ba, ni ban san ma akwai wani Allah. Ka san giyan mulki bala'i ce, giyan mulki bala'i ce. Ko nan in an ka baka dan mulki, giyan nan ta shige ka, za ka buɗe sai ya amshe, sai ya gane cewa wai haka al'amari yake. An gane ko? Idan giya tana tutsarka, za ka kowa ƙasa gare ka yake, ko magana kowa banza ce. Inda ka san dai in ba giyan mulki ba, babu abin da ke sa mutum shi musu ubangiji. Kai da aka samar da kai can da babu ka, ka zauna cikin wani yanayi, ka zauna yaro, daga yaro ka koma zuwa kaza, mataki kaza da kaza kaza da kaza, Allah ya halicce ka, ya kare ka, ya baka duk abin da ake baka da kulawa, har ka kai wani matsayi, aka ɗauki wani matsayi aka baka, saboda kawai giyan mulki sai ka ce babu wani Allah wanda ba kai ba. Kaga wannan bala'i ne. To Fir'auna ya irin wannan katobarat, ya ce bai sa akwai wani Allah ba. Wani ma me ya ce? Ana rabbukumul a'la. Fa qala ana rabbukumul a'la, ya ce ni ne ubangijinka maɗaukaki. Kenan in ma akwai wani ubangiji, an gane ko, to ni ne maɗaukaki a cikin allolin naku. Kenan ma nan ya an sassa zago can ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni ban san ma akwai wani Allah ba. Nan ya ce ana rabbukumul a'la, yanzu ni ne ubangijinku maɗaukaki, kenan akwai wani wanda ba ni ba, amma ni ne sama. Duk dai wannan giyan mulki ce kawai. To shi ma Namarudu ya yi jayayyar Annabi Ibrahim, ya ce shi kan bai san akwai wani Allah ba. Don haka sai Allah ya ba Annabi labari sallallahu alaihi wasallam cewa ba ka yi kallo zuwa ga wannan da yake jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi, ai fi wujudi rabbihi, wajen samun ubangijinsa, yana ganin babu wani Allah. An atahu Allahul mulk. Wai me yasa wannan inji Allah? An atahu Allahul mulk, saboda kawai Allah ya bashi mulki. Giyan mulki ce kawai, babu abin da yasa ya ga wannan, ya kore kowa, ya kore zamowar kowane irin Allah, ya tabbatar da Allahntaka ga karan kansa kawai, ba dan komai ba, an atahu Allahul mulk, saboda Allah ya bashi mulki. Kaga a cikin labarin ma an nuna akwai wanda ya bashi mulki, shi ba shi ba kansa ba. Kaga kenan shi ba Allah ne ba, tunda Allah ne ya bashi mulki, kenan wanda ya bashi mulki shine Allah na gaskiya. Da haka ma da wannan sai ya ce id qala Ibrahim, yayin da Annabi Ibrahim ya ce masa, rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, ni ubangiji na da nice shine mahalicci, shi yayi kaza, shi ya kamata a bauta ma, to shine wanda yake yuhyi wa yumitu, shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. Kaga sai ya tunkare shi da tauhidi na rububiyya. Malamai suka ce domin shine farkon abin da ɗan adam ya kamata ya sani, kuma sanin wannan tauhidin da yadda da wannan tauhidin da imani da wannan tauhidin zai kai ka zuwa ga yadda da cewa Allah kaɗai ya kamata a bauta. Don haka Allah yana ƙalubalantar kafirai daga farko awwalan ga ainihin tauhidi na ainihin rububiyya, na cewa yadda Allah ya yi halitta, shi ke kashewa, shi ke ba da arziki, shi ke kaza, shi ke kaza, shi ke ruwan sama, shi ke kun san wannan tauhidin. Galibin ma kafirai sun yi imani da wannan tauhidin ko? To sai Annabi Ibrahim ya ce, Ubangiji na wanda nake iddi'ai shine Ubangiji abin bauta da gaskiya, yuhyi wa yumitu, shi ke rayawa, shi ke kashewa. Haka ya kalubalance shi. Sai ya ce, ana uhyi wa umit. Ah, wannan shine kake, don haka kake ganin cewa shine Ubangijinka, don kana ganin shi ke rawa, shi ke kashewa. To ai ni ma ana uhyi wa umitu, ni ma ina rayawa kuma ina kashewa, ni ma Allah ne. Yadda Allah kake yi, ni ma ina yi. Lallai wannan kafiri ya kai kafiri. Sai aka ce, yadda ruwaya ta zo a cikin Ibnu Kathir, sai je a ainihin kwaso ko hursuna ko gidan yari, sai ya ce a kasan mai masu laifuka guda biyu. Aka karanta mai, wannan ya kaza, wannan ya kaza. Sai ya hirkar da guda, ya je ya ce a kashe shi, ya ce kuma guda a sake shi. Don haka na kashe wannan, na raya wancan. Bai sai an da ya kashe ɗin ba, ai ba shi ne zai kashewa ba ko? In an sa adda an buga, shi ne zai kashewa? Ba shi ke kashewa ba. Allah nan dai shi ne zai aiko mala'ikin mutuwa ya ɗibi rayuwar wannan mutum. To amma daga su annabawan Allah mutane ne masu hankali, masu kaihin basira, kuma suna da natsuwa wajen jayayya, domin me? Su suna yi ne da umarnin Ubangiji. Don haka babu hayana cikinsu. Ya san wannan aikin da ya yi ba shi ya yi ba, Allah ya ba, amma sai da shi kenan mu je za a cimma. Ai ramin ƙarya ɗan gajere ne. Ba ka ce kai ma kana kashe kana raya ba, kuma ka yarkar da wannan daga fursuna, ka kashe shi, ka ce wanda ya dace ka raya shi, da shi kenan mu je. Sai ce to, ƙala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce, fa inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki wanda nake kudurta cewa shi ya kamata a bauta ma da gaskiya, ya ati bi shamsi min al-mashriq, shi Ubangiji na shi ke zuwa da rana min al-mashriq, daga makullatta, gabas kenan. Sai ya juya zuwa ga tasrifi wajen halittar Allah. Ba ya ce yana kashe shi raya ba, to sai ya juyo da shi wajen Ubangiji na, shi adda iko, shi ke sarrafa rana ya ba ta iko ta fito daga gabas. To in kai ka isa ka ce kai Allah ne, kai ne abin bauta na gaskiya, kai ne Ubangiji, to fa'ati biha min al-maghrib. Abin da ke so gobe ka hana ta hitowa daga yamma, daga gabas ta hito yamma. Kaga wannan hujja ce ta basira. An gane ko? In za mu gani zai iya ba zai iya. Allah ya ce fa buhita alladhi kafar, sai kafiri kawai sai ruɗe. An san ruɗe ko? Sai mutum da kame kame. Ko nan ka san idan ka kule maƙiyin Allah wajen hujja, ka ba shi hujja mai ƙarfi wanda ba ya kare kansa, so zai dinga hayaniya kawai, ya kamo nan, ya kamo nan, sai ya ruɗe kawai. Abin da ke jira kenan, ga Ubangiji na abin da yake yi, to kai naka Ubangiji, kai ne ubangijin ko? To ka zo min da rana daga yamma, ta hito daga yamma. A yau sai mu kawai gobe ta hito daga yamma, sai a ce aikin Namarudu ne. Za ka iyawa? Allah ya ce fa buhital ladhi kafa, sai kafiri kawai sai ruɗe ya rikici. Allah ya gafarta mana. Wallahu la yahdi al-qawm adh-dhalimin. Allah ya ce Allah baya shiryar da qawm adh-dhalimin, mutanen da suke azzalimai. Domin wannan azzalimi ne, ɗaukar haƙƙin Allah, aikin Allah ka jingina makanka, wannan zalunci. Babu wanda ya kamata a bauta ma sai Allah. Ba wanda ke rayawa ya kashe sai Allah. Ba wanda ke sarrafa halittunsa gaba ɗaya sai Allah. To kamar yadda Allah ɗaya ke wannan aiki, to lalle tabbas Allah kaɗai ya kamata a bauta ba. An gane ko? Don haka mafi yawa idan Allah yana ƙalubalantar mushrikai Sai yana gwada musu Allah shi ke kaza. Idan kun ce abubuwan da kun ka riƙe Allah ne, to su yi kaza. Allah yake cewa innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Allah ya ce wa'annan da kun ka riƙe wanda ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, ba sa iya halitta ko da kuje, inji Allah. Ashe in ka yadda Allah shi ya halicce ka, yayi kujen, yayi dukkanin halitta, tunda wanda ka riƙe ka ce Allah ne baya iya halitta ko kuje, ko kuje, inji Allah, Allah ba sa halittawa. Duk waɗanda kuke bauta da ba Allah ba, su haɗu wuri ɗaya a lokaci ɗaya, kowa ya taimaka da abin da ya taimaka, Allah ya ce lan yakhluqu dhubaban. Ya kawo harfin nasbi, harfin nafi wa nasbi wa istiqbal. Yanzu da inda za a ba su iya su halitta kuje ba, inji Allah. Wala wujtama'u lahu. Allah ce ko da ko duk allolin sun taru, wallahi ba su iya halitta kuje. To allolin in sun halitta taru su ba su halitta kuje, to ta yaya za a ɗauke su a matsayin abin bauta a bar Allah? Allah da ya halicci kuje, ya halicce ka kai da kake kallon kujen, kuma ya halicci wani sun wuce gabaninku, kuma babu wata halitta da ke yawo sama ko ƙasa ko ƙarƙashin ƙasa ko saman ruwa ko cikin ruwa face Allah shi ya halicce ta, kuma shi adda iko a kanta, kuma da izininsa take motsi, ba ta motsawa sai da izininsa, kowace irin halitta. Ashe wannan yana nuna mai wannan halittar, wanda ya wannan tsari, wanda adda iko akan wannan halittar, to shine ya kamata a bauta masa shi kadai.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ba halicci aljani da mutum ba sai dan dai su bauta mini. Ma uridu minhum min rizqi, Allah ya ce ba na nufin arziki daga bayuna. Wa ma uridu an yut'imuni, kuma ba na niyyar su ciyar da ni, inji Allah. Inna Allah, domin Allah, huwa ar-razzaq, shine mai azurtawa, shine mai arziki. Razzaq Allah ya ce siga mubalaga, dhul quwwatil matin, ma'abuci ƙarfi. Kenan Allah tabaraka ta'ala shi adda iko akan halittunsa, kuma shi adda iko a bauta masa shi kadai. Don haka wannan kafiri Namarudu, an ce a lokacin da aka yi wannan jayayya ta yi rikici, sai ya ɗora kame-kame, daga nan sai ya bar layin da yake. Wannan Namarudu ya rayu lokacin Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam, kuma yana cikin wani suka yi munazara, suka yi gwa'in gwa tsakaninsu da Annabi Ibrahim. An ce wannan bayan ya ƙarike daga kwamawa tsakaninsa da su Azara, an gane ko? Bayan an ɗauke shi ma an jefa cikin wuta, lokacin da abin da ya kai ya kai inda ya kai, aka hukunta mai a jefa cikin wuta. Bayan an jefa cikin wuta, Allah ya hukunta abin da ya hukunta a kan shi, ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To bayan ya fito ne ya ci gaba da ainihin kwamawa tsakaninsa da wannan mutum Namarudu. Ashe kun ga Ibrahim, watan don haka ake kiran shi imamul muwahhidi, watan ya sha gwagwarmaya, ya kwama, ya yi gwa'in gwa da arna da kafirai da mushrikai, babu abin da bai gani ba na barazana, har a ƙarshe ya hijira ya je garin Makka. Dalilin da yasa aka tabbatar da wannan masallaci na Ka'aba, hijirar da ya yi bayan ya ƙara duk abin da yake yi, sai ce inni muhajirin ila rabbi, ni zan aura in je zuwa ga Ubangiji na, in je ce ina zan bauta wa Ubangiji na, saboda yayi duk abin da yi, ya kira mutane zuwa ga tauhidi, ya kira su dare da rana, abin yaƙi, an ƙulla mai dukkan abin da ake ƙulla masa na makirci da sharri da bala'i, ya tsallake, sai ce to ni kan na hijira na koma zuwa ga Ubangiji. A wannan lokacin da ya je ya aje iyalinsa a wannan tsibiri na garin Makka, a wannan lokaci ne kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce shi da gina wannan ɗaki na Ka'aba. Daga nan kuma Ya ƙaura ya je zuwa karɓar ainihin alƙawarin Ubangiji. A wannan lokaci aka aihi ɗansa Annabi Ismail. A lokacin ne Allah ya ɓuɓɓugar ainihin rijiyar Zamzam. A lokacin Allah ya tabbatar da duwatsun Safa da Marwa duka. Bayan duka ya hijira ya koma wannan ɓangare. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce:
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Na'am.
فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Na'am.
قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Na'am.
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Na'am.
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
Na'am.
وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما.
Na'am.
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Na'am. A nan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba mu kissa wani bawan Allah da ake kira Uzairu. Uzairun nan da Yahudawa suka roƙe shi suka ce dan Allah ne. Malamai suka ce ya samu wannan matsayi ne a wurinsu saboda wannan abin da ya faru a gare shi. Uzairu bawan Allah ne. Wata rana ya fito yana zazzagayawa a bakin daji, ya hau dabbarsa yana zagaya daji, sai ya tarar da wata alƙarya, kamar a ce wani gari ya roshe, ya ruguje, tubalansa gaba ɗaya sun ruguje, ya wayi gari garin kamar ba a taɓa yinsa ba, amma ga asar, ga gurabu nan inda an nuna cewa wato an taɓa rayuwa a wannan gari, amma garin ya rushe, ya ruguje. To hakan ga yana biyawa sai dubi wannan garin sai ce, kai, ta yaya Allah zai tayar da wannan gari bayan ya ruguje, ya rushe, mutanen da ke cikinsa sun mutu, sun koma ƙasusuwa rugagaggu, babu su, babu labarin su? Ya faɗi wannan ba a kan ainihin musun Ubangiji ba, amma ya faɗi ne bisa ga ta'ajiban. An gane ko? Yana mamaki, kamar haka abu ka ce, kai, Allahu akbar, yanzu irin wanga mutum a Allah zai tashe shi? Kuma ka san da Allah yana iya tashe shi, amma dai kana mamaki ne ta yadda Allah zai tashi shi. To shi wannan Uzairu ya bai wannan garin sai ce, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha? Wai ta yaya Allah zai raye wannan garin bayan ya ruguje, ya roshe, ya yi kamar ba a taɓa yinsa ba? Amma ba yana musun Ubangiji baya iya wannan ba, amma mamaki yake. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya gwada mai abin yayu, aka yi mai practical. An gane ko? Sai Allah ya kashe shi. Kuma aka kashe shi ya shekara 100 yana mace, sannan sai Allah ya tayar da shi. Kaga an nuna mai Allah yana iya yi, a ci karan kansa aka nuna mai ayat don ya ƙara natsuwa. Allah ya ce, au kallazi marra, ko kuma kamar wanda ya shuɗa, ala ƙaryatin, akan wata alƙarya. Ibnu Abbas ya ce wannan alƙaryar, abin da ya shahara ga bakunan malaman tarihi shine Baitul Maqdis. Wannan gari ne na Baitul Maqdis. Shine Uzairu ya biyo ya tarar da shi ya rushe, ya ruguje kamar ba a taɓa yinsa ba. An gane ko? Allah ya ce huya khawiyatun ala urushiha. Ya tarar da wannan garin ya rushe, ya ruguje, ala urushiha, akan rassanta gaba ɗaya, komai nata ya riga ya ruguje. Da ya biyo ƙala sai ya ce, anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha?
Ta yaya Allah zai raya wannan garin ba'da mautiha, bayan ya mutu, bayan ya ruguje, ya rushe, ya yi kawai ba a yi shi ba? Ta yaya a ce Allah kuma zai raya wannan? Amma yana faɗin wannan ta'ajiban, saboda mamaki ga al'amarin Allah, ba yana musun Allah yana yi ba. To da ya wannan magana, fa amatahu Allah, sai Allah ya kashe shi. Nan take Allah ya aiko mala'ika ya zara rayuwarsa a nan inda yake. Fa amatahu Allah mi'ata amin, sai Allah ya kashe shi tsawon shekara 100. Ba kwa 100 ba, shekara 100, ƙarni ɗaya kenan ko? Shekara 100 yana kwance a mace, Allah ya zara rayuwarsa da shi da dabbarsa. Ya zo da dabbarsa, yana rangadi akan saman dabbarsa ne, kuma akan dabbarsa akwai abinci. Allah ya kashe shi, ya kashe dabbarsa, kuma ya tanade shi, ya tanadi dabbarsa, kuma ya tanadi abincinsa, saboda a gwada mai al'amarin Allah. Don da ya tashi har abincinsa an gwada mai, an ce ga nan, kuma abincin bai canza ba, bai yi yami ba, bai yi ɗaci ba, bai yi wari ba, haka yanda yake Allah ya kare shi. Kai ka san in ba Allah ba wanda ya shi wannan. Je ka aje abinci kwana 2 a gari in kana isa suna ci. Eh, kware ko Allah ke. Sai Allah ya kashe shi mi'ata amin, shekara 100 yana kwance a matsayin matacci. Bayan shekara 100 sai Allah ya ce sai aka tayar da shi. Da aka tayar da shi, ƙala, sai Allah ya ce: kam labista, kwanan ka nawa nan ya kai Uzairu? Uzairu lokacin da ya fito ya ce wannan rangadi, an kashe shi, ba a san inda yake ba, kuma babu wanda yake da labarinsa. Don haka uwaye ne da ‘yan uwa ne saura sun mutu da dama, an mamance da labarinsa. Domin ko yanzu aka ce ka yi shekara 100 a gari, to lallai babu shakka sai Allah lalaba a ga wanda awarenka, ba ma warenka ba, wanda yake da labarin wani wanda kake da shi. Da ka ji an ce kai, ai duk yanne ne sun mutu, uwaye ne sun mutu, yanne ne sun mutu, bai da kowa ko. To Uzairu shekara 100 an manta da labarinsa. Wa'inda an rayu ma a wannan lokacin suna daidin labarin an yi wani mutum Uzairu, amma ba san ya yake ba. Kuma an ce a wannan lokacin ya tafi da kuɗin da ake kashi a wannan lokaci a cikin aljihunsa. To haka lokaci ya canza wa'annan kuɗin, duk wata alama da ake iya gane shi babu ta. Sai Allah ya tayar da shi ya ce: kam labista, kwanan ka nawa nan ga ya kai Uzairu? Kala, sai ya ce: labistu yawman aw ba'da yawmin aw ba'da yawmin, na kwanta nan yini ɗaya ko kuma rabin yini. Domin an ce an kashe shi da asuba, aka tayar da shi bayan sallar magariba. Kaga kenan ɗauka yake ini guda ne kawai, tunda ya ga ya taho da sahe, yanzu kuma ya ga mareci. An gane ko? Kun san mutuwa ɗaya haka da. Saboda haka alƙiyama ya an tashi alƙiyama, duk irin shekarun da ɗan adam ya yi a cikin kabari, saboda tashin hankalin lahira, ɗauka yake yi yini ɗaya ne ya yi cikin kabari. Abin da zai ɗauka a rayuwarsa yini ɗaya ne ko rabin yini ya yi cikin kabari. Kadiba Uzairu ya shekara 100, amma kuma da ya tashi, saboda ba ya riga ya mutu, sai ya ɗauka yini ɗaya ne ya yi ko ma rabin yini. Yana ganin kawai ƙila ma zuwa azhar ne ya daka aka kashe shi, aka tayar da shi zuwa magariba, kaga rabin yini kenan. Ko kuma a'a, ya zo da sahe ne aka kashe shi, aka tayar da shi bayan sallar magariba. Ala ta halin da shi na ganin cewa bai wuce yini ɗaya ba. Sai Allah ya ce: a'a, bal labista mi'ata amin. Allah ya ce: ai ka zauna wannan wurin matacce a matsayin shekara 100. Shekara ka 100 kana kwance a wannan wurin. Lokacin da ka yi wannan magana, daga nan Allah ya rayuwarka. Tun wannan lokacin shekara 100 kana kwance, sannan yanzu Allah ta daɗe. Amma fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Aya da za mu gwada maka, mu gwada maka mu adda iko akan komai. Ka dubi abincinka da ka zo da shi, da abin shanka, ‘yan ruwanka da ɗan abincinka da ka zo da shi, lam yatasanna, ai lam yataghayyar, bai canza ba. Ka duba gani, shekara ka 100 ya Uzairu, Amma kuma abincinka da abincinka bai canza. Wanzur ila himarika, amma abinda za ka gane abinda muka faɗa ma haka ne, to ka dubi jakinka, ka dubi yadda yake. Ko da ya duba ya ga jaki ga nan kwance, ƙasusuwa da nama da komai sun rugige, fa babu labarin su. Kuma ya san tare jakin ya zaka kenan, in bai kai ne ba, to ya ga jaki ga yadda yake. To kai ma haka kake da jakin ga haka koma, amma Allah ya tada kai. To amma shi jakin za mu gwada maka ayat. Fanzur ila himarika, ka dubi jakinka. Wali naj'alaka ayatan linnas, za mu sanya ka zamo aya ga mutane, ka zo ka ba su labari lalle mu adda iko akan raya matacce bayan ya mutu, bayan ya koma rududdigen kashi, ba ƙasa, ba nama, ba komai. Allah ya ce mu adda iko mu kan mu sake sai da shi. Kuma yadda ka ga mun yi haka za mu halitta Allah gaba, halitta gaba ɗaya. Gobe alkiyama za a tayar da kowa bayan ya koma kamar haka. Amma ka dubi jakinka. Wanzur ila al-ibad, Allah ce ka dubi kasusuwan jakin naka, kaifa nunshizuha, yadda za mu tara wa'annan kasusuwan na wannan jakin. Ƙasan jakin sun watse, wancan ya yi can, wancan ya yi can, wancan ya yi can. Amma Allah ce ka duba haka yadda za mu taro wa'annan kasusuwan, mu gwada ma practical, ka ga yadda za mu yi aikin. Ga jakin ya koma skeleton, babu nama, lahama. Sai Allah ce sai maka kuma tuhe wa'annan kasusuwa da ainihin nama, sai nama ya dinga tasowa yana rufe kasusuwa gaba ɗaya. Duk Uzairu yana kallon abin da ya faru. Falamma ta bayyana lahu, lokacin da ta bayyana gare shi a gabansa, an dai kashe shekara 100 an raya shi, kuma yanzu ga jakinsa shekara 100 da mutuwa a gabansa, ana tara naman jakin da ƙasusuwan jakin a gabansa. Wannan kaɗai ya isa mu aya gare shi, kuma zo aya gare shi ba? Kaga shine aya ko? Shine aya da kansa. To lokacin da ta bayyana gare shi, ya gane lalle al'amarin Allah ya wuce hankalin ɗan adam, sai ce a'lamu, ni ne mafi sani, ni ne kowa sani, in ji Uzairu. A'lamu anna Allah, lalle ni ne mafi sani cewa Allah ala kulli shay'in qadir, akan komai Allah mai iko ne. Na yadda Allah shine mai iko akan komai. Don haka Allah zai raye matattu bayan sun mutu, kuma shi adda iko haka. Kuma yadda da wannan yadda da ainihin Allah ne, musun wannan musun al'amarin Allah ne. Allah ya gafarta mana. Wannan bawan Allah Uzairu, da aka ƙare mai wannan practical, ya gani a gabansa, ya ƙara imani da Allah, ya ƙara yarda da Allah, ya ƙara yarda da ikon Allah, sai ya kama jakinsa, ya hau jakinsa, sai ya je garinsu. Kun gane yawa? Ana can ana cikin abin nan, ana ainihin mu'amala, an mance da Uzairu. Sai kawai ga Uzairu ya zo cikin garinsu. An gane ko? Saman jakinsa ya shiga cikin gari, kowa kallonsa yake yi: wane ne wannan? Wane ne wannan? Ba wanda ya san Uzairu a cikin gari, saboda waɗanda suka san shi sun riga sun mutu. An gane ko? Ya ce ni ne Uzairu. Waye Uzairu? Can sai aka ce akwai wani dattijo a zo a sami irin shi labari, amma mukan mu san shi ba. Wanda ka san wannan, wanda ka san wannan, aka fara gwada shi a cikin al'umma, ba wanda san Uzairu. Can sai aka samo wanda adda labarin Uzairu, amma shi ma bai san Uzairu ba, amma yana da labarin suna da wani ɗan uwa wanda ya tafi, daga tafiya ba a san inda ya ba, kuma sunansa kaza, Uzairu. Da haka da ya ba labari, sai aka ce to wallahi shi ne. Sai Uzairu ya ba su labari daga farko har ƙarshe abin da ya faru gare shi. An gane ko? Ya ce ya zo ne wuri kaza, ya tarar da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, a ƙarshe Allah ya mai kaza, kuma Allah ya sake raya shi, kuma Allah ya sake raya dabbarsa a gabansa. Yana faɗin wannan, sai aka ce kai, wallahi wannan da Allah ne. An gane ko? Daga nan sai aka ce Uzairu ibn Allah. Subhanallah. Ai wannan ba kowa ba ne, dan Allah ne. In ba dan Allah ba, wa za a kashe shekara 100 Kuma a sake raya shi, kuma aka yi jaki ne shekara 100, kuma a raya mai jakin shi. Aka ce a wannan lokacin ya zaro wasu kuɗi, sai ya gwada musu. Aka ce, kai, wa'annan kuɗi mun samu labarin an yi irin an yayin su lokaci kaza. Ba su ma san lokacin da aka yi wannan kuɗin ba. Don haka wannan abin al'ajabi da ya bayyana ga Uzairu shine dalilin da aka ce dan Allah ne, kuma har ya koma wurin Allah suna iddi'a'in cewa dan Allah ne. Allah ma ya ba mu labari: Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah. Yahuda sun ce Uzairu dan Allah ne. In ba dan Allah babu wanda za a ma wannan gatanci. Kun ga wannan mu'jiza ko karama da Allah ya karrama wannan bawan Allah, ita sa aka kai shi, aka ɗaga shi, aka yi guluwi, aka wuce gona da iri, aka ɗaga shi sama ga matsayinsa da bawan Allah. Aka ce a'a, shi ya kai ma ya zama ɗa ga Allah saboda halaka. To amma mu kan mun san Allah ya ce: "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid." Allah bai haihuwa ba, bai taɓa haihuwa ba, kuma ba zai haihu ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi ba a haihe shi ba kuma bai haihuwa ba, kuma babu tamka a wurin Allah. Muka mun yi imani da Allah bayar da, amma mun yi imani da Uzairu bawan Allah ne, mutumin kirki ne, kuma Allah ya jarraba shi dan ya zama aya a gare mu. Kuma gashi ana karanta mana abin da ya faru gare shi, kuma yana zamowa aya gare mu. Dan kenan mu ma mu shiga taitayin mu. Ba a yi ma Allah magana ta musu, ko da ko ba musu kake nufi ba. Ka sallama abin da ake so. Duk al'amarin da Allah ke yin sa, to ka sallama, ka miƙa wuya kai tsaye, babu shakku, lalle Allah yana wannan, kuma Allah shi adda iko akan wannan. Anan za mu tsaya. Abin da muka ambata daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladarsa.